Karatu na 69, Magajin Wilberforce Sabon Salo. Ahmad sake damƙe takobin sai tare da cije haƙora. Tabbas ko da dukkanin duniya za ta juya masa baya, ko da dukkanin 'yan majalisar Wilberforce za su mara wa Ikenga baya, ko da mahaifinsa babban sarki Arion zai ƙi taimaka masa, ko da 'yan uwan mahaifiyarsa wanda suke babban birnin tsoro ya sa ba za su iya taimaka masa ba, ko da shi shi kaɗai ne ya rage, tabbas sai ya yi nasara. Yana ji a cikin ransa ba fa zai mutu ba, sai fa ya yi nasara. Babu yadda za a yi a kashe wanda ya zo ya gaji jikinsa kuma shi ma a kashe shi. Idan hakan ta faru ya zamanto cewa gabaki ɗaya ba shi da amfani, duk da taimakon system da damammakin da yanzu system ɗin yake ba shi ɗaya bayan ɗaya. Idan bai yi nasara ba, ya zamanto cewa gabaki ɗaya amfaninsa ma da zuwansa wannan duniya bai gan shi ba. Ya damƙe takobinsa da hannu biyu daidai lokacin da takobin abokin faɗansa za ta ƙara saukan masa. Shi ma ya kai sara maimakon kawai tarewa da zai tartsatsin wuta ya yi sama. Tartsatsin ya haske idon ragowar abokan gaba da suke kewaye da su. Fafatawa ta ci gaba da kasancewa. A ɗaya ɓangaren kuma za ka iya cewa tuni fafatawa ta zama ƙazama tsakanin Nusi da wannan mutum mai suna Nura Bayajidda. Akwai dalilin da ya sa Ahmad ya rabu da Nusi ta fuskance shi. Tuni Ahmad ya gama nazari akan fasahar Nusi, tana iya sarrafa itace, kuma wannan itacen da take sarrafawa ta hanyar daka magani ne. Abin da Ahmad bai sani ba shine shin shuka take sarrafawa ko kuma shi kansa itacen. Sannan a hankali bayan kammala wannan yaƙin za su tattauna da ita. Zai duba ya ga ko akwai hanyar da zai ƙara taimaka mata ta bunƙasa fasahar tata. Amma dai muhimmin abin a wannan lokaci shine Nura Bayajidda yana taƙama ne da ƙarfin izzarsa, amma kuma muhimmin abin da ya fi taƙama da shi shine ƙarfin jikinsa. Kasancewar a 'yan musayar wutar da suka yi, Ahmad ya fuskanci dalilin da ya sa aka haɗa wannan mutane guda uku. Na farkon da ya fara kashewa, Ahmad ya fi jin damuwa a duk lokacin da ya kalle shi. Shi kansa Ahmad bai san me yasa ba. To amma akwai alamu na ƙwarewa da kuma sanin makamar yaƙi a cikin fuska da idanun mutumin da ya fara kashewa wanda yake matakin lardin Deba. Shi kuma Nura Bayajidda ƙarfi ne na jikinsa. Ahmad bai san yadda aka yi Nura Bayajidda ya samu irin wannan tauri na jiki ba. Amma tabbas za ka iya cewa saɓanin Ahmad wadda fatarsa ce take da kauri da taurin gaske, shi wannan mutumi gaba ɗaya jikinsa ne a haka, kai ka ce duwatsu ne a cikin jikin ba tsoka ba. Shi kuma wannan mutumi da Ahmad yake fafatawa da shi za ka iya cewa ƙarfin izza yake da ita. Ya fi kowa ƙarfin izza, kuma wannan ne ma lokaci na farko da Ahmad a duk tsawon rayuwarsa yake fafatawa da mutumin da ya kai matakin wa'adin Deba. Su su ukun za ka iya cewa za su iya taimakawa juna kuma ta kowane ɓangare su yi wa juna taimakekeniya. Tabbas abokan faɗansa sun yi tunani mai zurfi kafin su turo wannan mutane uku su fuskanci Ahmad. Idan da shi kaɗai ne, Ahmad yana ji a cikin ransa ko da da taimakon system. Idan dai ba wata sabuwar fasaha babba system ɗin ya bashi ba, ba zai iya cin nasara akan wannan mutane uku ba. To amma kuma a ƙarshe dai taurin jiki shine abin da Nura Bayajidda ya fi ƙwarewa a kai. Ita kuma Nusi itace shine abin da ta fi ƙwarewa a shi. Duk taurin jikin mutum zai yi wahala ya wuce na itace, musamman kuma Ahmad ya fuskanci cewa Nusi tana iya samar da itacen nan ba adadi. Wannan shine dalilin da ya sa Ahmad ɗin ya rabu da ita ta fuskance shi. Amma kuma a ƙarshe akwai matuƙar yiwuwar Ahmad yana buƙatar ya sa hannu a cikin faɗan nan nasu. Tun da farko dai, kamar yadda Ahmad ya yi tunani, Nusi bishiya ta samar, bishiyar nan mai yawan rassa wadda take kai wa Nura Bayajidda cafka ta kowane ɓangare. Irin bishiyar da ta yi amfani da ita ce a ranar farko, bishiyar da take zuƙe ruwa da abincin jikin ɗan adam, ta tsotse shi ya zamanto cewa kamar ya zama wanda ya shekara bai ci abinci ba. To amma kuma Abin al'ajabi shi ne gabaki ɗaya bishiyar ba ta iya tsotse abincin da yake jikin Nura Bayajidda. Daɗin daɗawa, duk lokacin da bishiyar ta kanannaɗe shi, kawai abin da yake buƙata shi ne ya kai naushi ko kuma ya motsa jikinsa, kawai sai ya ga reshen ya karere ya zube a ƙasa. Kai ka ce abin da yake cikin jikin Nura Bayajidda ya ma fi dutse ƙarfi, balantana itace. Daɗin daɗawa kuma akwai rata ta izza, duk da yake cewa Nura Bayajidda mutum ne wanda yake matakin asalin deba, to amma kuma magana ake ta shekarun izza sama da 15,000. Ya riga ya hau wajen mataki na biyar a wannan mataki na asalin deba. Ita kuwa Nusi har yanzu tana ƙololuwar sammai, ita ma bata haura ta shiga wannan mataki ba. Daɗin daɗawa kuma a tsawon filin wannan yaƙi Nusi ta yi amfani da izza ta mai yawan gaske. A halin yanzu izzar da ta rage mata gabaki ɗaya ba za ta kai shekaru 5,000 ba. Kuma a hakan ma Ahmad ya fuskanci cewa Nusin tana da saurin mayar da izzarta. Yanayin izzarta tana da ƙarfi da yanayin yadda take iya dawo da izza da sauri da sauri. Ahmad bai sani ba ko hakan yana da alaƙa da nagirinkinta ko kuma dai kawai yanayin izzar ta ce a haka. Tabbas ya lura cewa izzar ba ta kai tasa ƙarfi ba, wannan kuma dama abu ne wanda ya yi tunani. Ya ja dogon numfashi. Ba lallai a ce nagirinkin ba ce, tunda yake cewa ya fuskanci cewa fasahar ta noma da kuma yanayin yadda take samar da shuka da daka maganin duk suna amfani ne da sinadarin nagirinki. Kuma dai me babban matsalar da yanzu Nusi take fuskanta ita ce ba ta da izza isasshiya. Wataƙila da tana da isasshiyar izza, za ma ta iya samar da bishiyar da tafi wannan da take samarwa ƙarfi. Daɗin daɗawa kuma Ahmad ya fuskanci wani sirri daga jikin wannan mutumi da ake kira da Nura Bayajidda. Ko kaɗan Nura Bayajidda baya buƙatar ya amfani da izzarsa wajen yin amfani da jikinsa. Tun da farko da suka fara faɗan da Nura Bayajidda ya zuba wani adadi na izza a cikin jikinsa, jikin nasa ya yi tauri. Ko kaɗan baya buƙatar ya ƙara amfani da wata izza domin ya tabbatar da jikin nasa ya zauna a haka. Kai ka ce dama tun can a haka aka haife shi. Daidai lokacin sai wasu tunane-tunane suka fara zuwa wa Ahmad. Tabbas ko ma wane sirri ne wannan mutum yake amfani da shi, Ahmad zai buƙace shi a cikin rundunarsa. Ko ma daga wace ƙabila ya fito, Ahmad yana buƙata ya yi tunani a kanta. Ya ja dogon numfashi, yana so ya kai wa Nuri, yana so ya kai wa Nusi ɗauki, amma kuma shi kansa abokin faɗansa ya ishe shi har ma ya masa yawa a daidai wannan lokaci. Suna cikin wannan hali ne Nura Bayajidda ya samu dama ya fasa wata riga ta itace da Nusi ta sa ta rufe shi, ya kuma ɓace daga inda yake ya bayyana a gefenta tuni. Hannunsa dunƙulalle ya kawo mata naushi a daidai gefen cikinta, daidai inda saitin ƙodarta take. Ga duka alamu niyya yake ya lalata mata kayan ciki da wannan naushi da ya kawo. Sai dai kuma za ka iya cewa kamar Nusi ta yi tunanin zuwansa, tunda yake dai wani kakkauran itace ne ya bayyana a daidai wajen, ya fito daga cikin ƙasa ya kanannaɗe ya kuma kare gefen cikin nata. Naushin Nura Bayajidda ya haɗu da wannan itace. Abin mamaki, itacen bai tare shi sama da daƙiƙa 2 ba, ya rididdige ya karye hannun Nura Bayajidda ya ci gaba da tafiya, ya kuma daki gefen ruwan cikinta. Duk da yake cewa saurin hannun ya ragu da kuma ƙarfin naushin shi ma ya ɗan yi ƙasa, to amma kuma dai naushi ne wanda yake ɗauke da cikakkiyar izzar asalin deba. Nusi sai da ta yi sama ta kusan juyawa a sama tukun sannan ta faɗo ƙasa. Lokacin da ta faɗo ba ta iya tsayawa a kan ƙafafunta ba, ƙasa ce. Daidai gefen rigarta wajen daidai inda hannunsa ya daka gabaki ɗaya ya rididdige ta gefen wajen ana kallo gefen cikinta. Abin mamaki, babu alamun rauni ko kaɗan ko da ƙwarzane a kan fatarta, amma kuma jini ne yake zuba ta gefen bakinta. Ahmad ya ajiye zuciya, tabbas wannan yaƙin ba fa zai ci gaba da tafiya a haka ba. Ya cije baki.
A daidai wannan lokaci ne da ya tsinci kansa a cikin matsanancin hali, ya ji muryar system ɗin a kunnensa. System ya yi amfani da wani kaso na nagirinkinka, ya yi bincike akan fasahohi guda biyu, kuma za ka iya zaɓar kowace fasaha guda ɗaya daga cikin wannan fasahohi guda biyu. Fasaha ta farko, fasahar Kaban Zishu. Fasahar Kaban Zishu ci gaban fasahar ka ne wacce kake amfani da ita a yanzu, fasahar Kaban Shisu. Wannan fasaha idan ka zaɓe ta, za ka samu dama ka dinga yin tafiya mai nisan gaske cikin ƙiftawar ido da bismillah. Ba ma kai kaɗai ba, za ka iya ɗiban mutane ka yi tafiya da su mai nisan gaske. Daɗin daɗawa ka iya ɗiban kaya ko ma jirgi mai cike da mutane ka yi wannan tafiya da shi ba tare da ka yi amfani da izza mai yawa ba. Fasaha ta biyu ita ce fasahar zaren izza. Idan ka zaɓi wannan fasaha, idanuwanka na Wilberforce za su ƙara ƙarfi. Za ka samu zararruka na izza guda 10. Kowane zare guda ɗaya daga cikin wannan zararruka za ka iya amfani da shi ka maƙala shi a jikin mutum kai tsaye, ka shiga cikin tsarin ruhinsu, ka zuƙi izza, izza mai yawan gaske. Za kuma ka iya amfani da wannan zararruka ka yi musu rauni. Da farko wannan zararruka naka iya abin da za su iya yi kenan. To amma za ka iya ƙara musu ƙarfi kuma za ka iya ƙara musu yawa ta hanyar system. Wace fasaha za ka zaɓa a cikin wannan fasahohi guda biyu? Ahmad bai tsaya ɓata lokaci ba, tabbas ya ji bayanin farko na cewa system ya yi amfani da wani ɓangare na nagirinkinsa. Ya kuma san cewa wannan zai iya taɓa ƙarfin duniyar tasa, to amma dukkanin wannan ba yanzu ba lokaci ba ne da zai tsaya yana tunani a kansa. Daɗin daɗawa fasaha ta farko ta Kaban Zishu tabbas fasaha ce mai ƙarfi, kuma wadda da a ce lafiya lafiya ake ba a filin yaƙi ba zai iya tunanin ɗaukar ta. Kasancewar dai ya san cewa dole zai buƙace ta nan gaba. To amma kuma a ƙarshe ko kaɗan amfaninta ba zai taɓa zama ya yi kamanceceniya da ma amfanin fasahar zaren izza ba. Zaren izza ɗaiɗaiɗai har guda 10 waɗanda kai tsaye za su shiga cikin tsarin ruhin mutum, kuma idan ma sun shiga aiki biyu za su iya yi, za su iya zuƙar izzar mutum, sannan kuma za ma su iya lalata wannan izzar kamar dai su kai masa hari na izza kai tsaye. Ai ko haɗi ma babu, kai tsaye Ahmad ya zaɓi wannan fasaha. A wannan lokaci system ɗin bai tafi dogon hutu ba irin na farko. A take Ahmad ya ƙara jin muryar system ɗin a kunnensa. Ka zaɓi zaren izza. System ya yi amfani da wani ɓangare na nagirinkinka, ya ƙaddamar da wannan fasaha ta hanyar zuƙo ta daga cikin jininka wanda ka gada daga kakanka Wilberforce. Ya kuma ƙaddamar da wannan fasaha ta hanyar ɗaga darajar idanunka. A halin yanzu idanunka za su iya ganin wannan zaren izza, sannan kuma ka ƙaddamar da su. Ko da system ya zo nan a zancensa, sai kawai idanun Ahmad suka ƙara duhu, suka ƙara yin ruwan ƙasa, ƙasan ma irin mai duhu. Za ka iya cewa kamar kowace fasaha, hatta idanuwan gidan Wilberforce ƙarfi-ƙarfi ne, wanda suke da ƙarfin gidan jinin gidan Wilberforce a jikinsu. Za ka samu cewa tun sanda aka haife su suna iya ƙaddamar da wannan idanuwan nasu. To amma magana ce ta da me da me suke iya gani. Kowane ido akwai iyakacin abin da yake iya gani, iyakacin ƙarfin ido, iyakacin al'amuran da zai iya gani. A halin yanzu ƙarfin idanun Ahmad ne suka ƙaru, kuma a daidai wannan lokacin yana iya ganin zaren izza guda 10 a gabansa. Waɗannan zarurrukan izza dukkaninsu sun fito ne daga cikin miyurar da take goshinsa. Zaren izza wanda ya daɗe yana karantawa a tarihi, wanda ya daɗe yana jin labaransu. Zaren izza wanda yake jin cewa a makarantu na Wilberforce an daɗe ana faɗarsu.
Kowane malami na izza a babban birnin Wilberforce zai gaya maka cewa zaren izza su ne fasahohi mafiya girma a gidan Wilberforce, kuma kaɗan ne daga cikin gidan Wilberforce ɗin suke iya ganin waɗannan zarurruka. An yi ittifaƙi cewa hatta a cikin rundunar King's Legion, manyan ma'abota izza matakin kwamanda su kaɗai ne suke iya ganin wannan zaren izza, kuma su kansu a cikinsu ba wai kowa ba ne yake iya amfani da shi. Kaɗai manya-manya waɗanda ba su ma fiye bayyana kansu ba su ne za ka samu suna iya sarrafa wannan zaren izza hatta a cikin gidan Wilberforce. Abin da mutane gama gari ba su sani ba shi ne za ka ji an ce ƙabilar Wilberforce suna iya zuƙar izza, to amma kuma har kullum al'amari na zuƙar izza al'amari ne wanda yake buƙatar lokaci, al'amari ne wanda yake buƙatar a zauna a samar da hatimai, a zana layu, a kuma kira ɗalasimai kafin ya zama an samar da shi. Saboda dai kowace izza a cikin tsarin ruhin ma'aboci izza take, kuma akwai kariya ta musamman wanda shi kansa tsarin ruhin yake ba wa wannan ma'aboci izza. Daɗin daɗawa akwai wancan allo da yake cikin tsarin ruhin kowane mutum, ko kuma shi kansa aljanin da yake cikin tsarin ruhi. Dukkanin waɗannan halittu za ka samu cewa suna kare wannan izza, ba don komai ba kuwa saboda izza ita ce take buɗe tsarin ruhi. Yau da a ce wannan izza za ta ƙare, da tsarin ruhin rufewa zai ya koma kamar ma ba a taɓa yin sa ba. Idan kuwa hakan ta faru, za ka samu cewa da shi kansa aljanin da allon tsarin ruhin duk tarwatsewa za su yi. Kai ka ce rayuwarsu tana da alaƙa ne ta kai tsaye da wannan izza. Dukkanin wani abubuwa su ne suka sa zuƙar izza daga jikin ma'aboci izza abu ne wanda yake ɗaukar lokaci. Duk da yake cewa babban sarki Ariel ya haramta wa hatta manya a gidan Wilberforce zuƙar izzar mutane, to amma kuma hakan ba shi yake nuna ba a koyar da makusanta a gidan Wilberforce ɗin zuƙar izzar ba. Misali, Ahmad da sauran 'yan uwansa, musamman yayansa Ikenga, aka samu cewa tun suna ƙananu aka koya musu al'amari na zuƙar izzar mutane. Tun ma kafin a fara koya musu, mahaifiyarsa wadda ta riga ta rasu take koya wa Ahmad ɗin zuƙar izza. A wasu lokutan ma tana amfani da izzar jikinta ta sa Ahmad ya zuƙi izza. Har yanzu Ahmad yana tunano waɗannan lokuta wanda mahaifiyarsa ta dinga ba shi izzar jikinta domin dai ta koya masa yadda zai zuƙi izza. An jiyo babban sarki Ariel ya tara 'ya'yansa yana gaya musu cewa Wilberforce ɗin da baya iya zuƙar izza ba Wilberforce ba ne. Idan dai har ba za ka iya zuƙar izza ba, to jininka na Wilberforce ba shi da amfani. Babban dalilin da ya sa babban sarkin ya hana kowane gama garin Wilberforce zuƙar izzar mutane shi ne saboda fushin sauran ƙabilu. An yi yaƙi gagarumi farkon lokacin da ya karɓi mulki, a lokacin da dukkanin sauran ƙabilu suka haɗe kai suka juya wa ƙabilar Wilberforce baya. A wannan zamani za ka samu cewa kowane gama garin Wilberforce an ba shi dama sakaka yana zuƙar izza, saboda haka tsaro da al'amari na zaman lafiya ya yi ƙaranci. Wannan kaɗai shi ne dalilin da ya sa Wilberforce ya yarda 'yan majalisarsa suka samar da waccan doka ta taƙaita zuƙar izzar mutane. Amma kuma ko kaɗan rundunar King's Legion ba sa amfani da wannan doka. Haka na manya a gidan Wilberforce, zuri'ar 'yan majalisar gidan Wilberforce ɗin da ma dukkanin wani wanda yake da alaƙa da fada. Abu ne sananne cewa a kowace rana akwai adadin izzar da suke zuƙa, musamman daga abokan gaba. Daɗin daɗawa kuma sun ci gaba da koyar da wannan al'amura. To amma a har kullum magana ce ta cewa yaya adadin lokacin da kake buƙata kafin ka zuƙi adadin izza kaza. Har Ahmad ya baro babban birnin Wilberforce yakan iya ɗaukar sama da awa 24 kafin a ce ya zuƙi izza shekara 3 zuwa 5. Hatta a lokacin da suke gwadawa da shi da mahaifiyarsa haka wannan abun yake. Kusan kowane Wilberforce za ka samu cewa akwai.
Akwai iyakar ƙarfin jininsa, kuma iyakar wannan ƙarfin jinin naka da ƙarfin idanunka shi ne iyakacin abin da za ka iya zuƙa. To amma a haka ma ba ƙaramin ƙarfin idanu ne da Ahmad ba. Kasancewa zai iya zuƙar izza har shekaru 5 a ƙasa da kwana guda. Idan da zai ci gaba a haka har zuwa ƙarshen rayuwarsa, za ka samu cewa kenan ba zai taɓa mutuwa ba. Tunda yake dai duk kwana ɗaya zai samu wannan shekaru 5. Izza shekara nawa kenan zai tara? To amma a wannan lokaci za ka iya cewa wannan fasaha ta zaren izza kamar wani sabon babi ne ya buɗe masa. Domin kuwa a da can Ahmad yana zuƙar izzar ne daga jikin ma'aboci izza baki ɗaya. Sai izzar ta fito daga cikin tsarin ruhin ma'aboci izza ta shigo jikinsa, tukun sannan Ahmad zai fara zuƙar ta a hankali a hankali. Yanayin sauri da kuma yanayin ƙarfin yadda zai zuƙi izza ya sha bamban da a ce tsarin ruhin mutum zai shiga kai tsaye ya kafa ƙahon zuƙarsa ya kuma zuƙi izza. Ahmad bai san iyakacin ƙarfin da wannan fasaha za.